Yanzu batun yunwa da talauci da hawa farashi da rashin kayan more ma rayuwa iri-iri, ka je asibiti ba magani, ba likitoci, ka je makarantu ka ga ba abin da yake faruwa, ba ruwan sha, babu abinci, babu wutar lantarki, babu babun ta yi yawa. Ba wai don ƙasar ba ta da arzikin da za ta iya yin wa'annan abubuwa.
Profesa, gashi yau ne ranar demokuraɗiyya a Najeriya. Ya kake kallon yadda 'yan Najeriya suka karɓi roman demokuraɗiyya a fannoni daban-daban?
To a gaskiya idan aka auna gaba ɗaya, za a ce 'yan Najeriya ba su sha roman demokuraɗiyya kamar yadda suke da so ba, sun fi shan roman baka a cikin tafiyar. Dalili da ya sa kaga 'yan Najeriya suke ta shauƙin demokuraɗiyya shine irin alkawura ko zuma da aka lasa musu a baki cewa tsarin demokuraɗiyya zai tabbatar. Shi yasa kaga duk lokacin da Najeriya za ta koma tsarin demokuraɗiyya, 'yan Najeriya suke ta shauƙin al'amarin. Domin wannan shine karo na huɗu da muke ƙoƙarin ɗabbaka tsarin demokaradiyya. Ɗaya daga cikin abin da aka ce demokaradiyya za ta kawo shi da wato zaman lafiya. Dalili kuwa shi ne a demokaradiyya duk matsalolin ƙasa da na jama'a za a zauna ne a kan tebur a warware su. Ma'ana wakilan ƙasa su za su zauna, su wakilan jama'a kai su za su zauna a su tattauna abubuwa, su ɗau ƙuduri, a yanke hukunci yadda zai kawo zaman lafiya da kyautatuwar rayuwar jama'a. To idan ka duba a tsawon shekaru 27 da muka yi na demokradiyya ɗin nan, in ka ɗauki wannan ma'auni za ka ga an fi samun ci baya, domin a ɓangarori daban na Najeriya kowanne yana fama da matsalar tsaro da tashe-tashen hankali, wanda a tarihin Najeriya tsawon shekaru 66 da muka na mulkin kai ba a taɓa samun lokacin da ƙasar take fama da matsalolin tsaro iri daban-daban ba kamar a yanzu. Don haka kaga wannan shi abin da aka faɗa babu shi. Sai abu na biyu da ya sa 'yan Najeriya suke ta shauƙin demokaradiyya shi ne tsari ne wanda zai kawo ci gaba. Ci gaba za a samu abubuwa na kyautata halin rayuwar jama'a da abu. To in ka kalli wasu ɓangaren a nan akwai abubuwan da za a ce an samu, ka dubi gine-gine su titi su wane ne wanda ake ta yi, amma a halin wannan ya tabbatar da kyautata halin rayuwar 'yan Najeriya nan kuma gizo yake sakar, domin a yanzu batun yunwa da talauci da hawa farashi da rashin kayan more ma rayuwa iri-iri, ka je asibiti ba magani, ba likitoci, ka je makarantu ka ga ba abin da yake faruwa, ba ruwan sha, babu abinci, babu wutar lantarki, babu babun ta yi yawa. Ba wai don ƙasar ba ta da arzikin da za ta iya yin wa'annan abubuwa ba ne, a'a, sai dai kawai don wa'anda aka ɗora wa alhakin su yi wannan ɗin, shugabanni, kawai suna cin hanci da almabazzaranci da kuɗin jama'a, maimakon su sa su a wajen yi wa jama'a aiki suna arzita kansu ne. To kaga wannan ma ci baya ne. Sannan abu na uku da ake cewa demokaradiyya take kawowa shine faɗin 'yancin damar jama'a a su shiga a dama da su cikin gwamnati da kuma faɗin ra'ayin baki. To ko a nan ma za ka ga an samu ci baya fiye da ci gaba, domin ci gaban da muka samu, misali in ka ɗauke zaɓe, za ka ga a tarihin Najeriya ba taɓa samun an yi zaɓe da yawa kamar yanzu ba. Tun mu zuwa yanzu an yi zaɓuka guda bakwai, yanzu za a yi na takwas, wanda a baya iyakaci ɗaya biyu sai ka ga ta wargaje. To nan za a ce an ci gaba. To amma in ka koma ya ka ga yadda zaɓe ya zama kawai na je kana yi ka, wannan babban ci baya ne. Da haka dai a taƙaice ba za a ce ba a samu ci gaba ba, amma ci bayan ya shafe irin ci gaban da aka samu a tsawon wannan shekaru 27.
Amma Profesa, me kake ganin ya dace 'yan ƙasa, wannan irin mataki ya dace 'yan ƙasa su ɗauka don ganin sun samu roman dimokuraɗiyya?
A gaskiya ba matakin da 'yan ƙasa ya kamata su sauka su dan su yi wannan shine kar su zamanto a raƙumi da akala, ko su ƙi kula da abubuwan da ya dame su. Su fahimci cewa na farko dai duk abin da ake a demokaradiyya, iko a hannun 'yan ƙasa yake. Su suke ɗauka su sa wakilansu. Don haka to 'yan ƙasa na farko su nuna cewa sun damu da abubuwan da suka da shafe su na ƙasa, hakkinsu ne a musu. Sannan na biyu, su ƙoƙari su shiga a wajen tabbatar da cewa shugabanni suna yin abin da su 'yan ƙasa suke da buƙata. Ta ina za su shiga? Ba sai kowa ya shiga ya takara ba, a'a, su zamanto lokacin da za a yi zaɓe mutane su fito kwai da kwarkwata kuma su zaɓi ingantattun mutane ya wanda suke ganin suna da kishin jama'a da kishin ƙasa. To idan har 'yan ƙasa za su shiga a dama da su ta wannan fuskar, za su tilasta wa shugabanni da gwamnati su rinka musu abin da suke so, abin da jama'a suke so shugabanni dole su yi, domin shugabanni za su fahimci cewa zaman su kan karagar mulki ya ta'allaka ne ga amincewar 'yan ƙasa, kuma amincewar 'yan ƙasa ɗin ya ta'allaka ne ga irin ayyuka da shugabanni suke musu. To idan kawai muka zauna muka naɗe hannunmu ba ruwanmu da abubuwan da suke kula, ba mu kula da su ba, to gaskiya za a ci gaba da shan kawai roman baka ne maimakon roman demokaradiyya.
Profesa, mu ɗan kalli batutuwa na siyasa, musamman yadda ake ƙoƙarin shiga zaɓen shekarar 2027. Kana kallon ita kanta harkokin siyasar tamu ta Najeriya ta yi ƙwari wanda za ta iya zama da ƙafarta, duba da irin yadda ake ta samun yawaitar jam'iyyu da kuma sanya wa jam'iyyun rikici, musamman na cikin gida?
To, laifin dai gaskiya da za a ce siyasa mu ba ta kwari ba, ba wai laifin ita siyasar ba ne ko demokaradiyya, laifin masu aiwatar da ita ne. Masu aiwatar da su, kowane tsari ka kawo, in dai har za a shiga da wannan aƙida da 'yan siyasa mu suke da ita, to ba zai kai ko ina ba. Aƙida shi ne cewa yanzu an koma an sauka daga cewa gwamnati babban jigonta shine ta inganta halin rayuwar jama'a. An koma awon gwamnati shine kuɗin da ta iya tarawa na shiga. To wannan kaga tunda gwamnati ba kasuwanci ba ce, tunda an mai da ita wannan kasuwancin, to kaga ba za ta iya biyan buƙatar mutane ba. Sannan na biyu kuma shine cewa mutane, shugabanni suna ganin shiga siyasa ba wai don su hidimta wa jama'a ba ne ko ƙasa, kawai don su azurta kansu ne a ciki. Duk wannan batu da ake na ciyo bashi, batu na ƙara haraji, na janye tallafi, na wane ne, in ka kalle shi daga ƙarshe ba wani abin da yake kawowa illa da hannu ɗaya ya ragargaza halin rayuwar jama'a, a hannu ɗaya kuma ya tattara kuɗaɗe da abubuwa wanda ya ba wa shugabanni daman su ci karensu ba babbaka, su yi wadaƙa da kuɗin jama'a. To in ba wannan aka sauka ba daga kai, gaskiya wato tafiyar mu a tsarin demokaradiyyar zai zamanto kawai mu ɗauki taku ɗaya ne gaba, mu yi guda biyu baya, ma'ana ba ma ci gaba, baya muke tafiya a cikin tafiyar.
Muna godiya, Profesa.
To, salamu alaikum.